Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara Tech and Crypto. A yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku wata fasaha wadda in dai baka santa ba, gaskiya zaka ji daɗin wannan bidiyon kuma zai taimaka maka sosai. Wannan fasaha dai ta AI ce wadda ake mata duk wata irin tambaya take bada amsa fiye da Google. Ina ɗalibai, ina malamai, kai ina duk wani mai karatu ya zo ya rungumi wannan fasahar. Har jarabawa, har project in za ka yi, wannan za ta iya yi maka. Duk wata tambaya in kai mata za ta baka amsa, kuma abin al'ajabin shine ko kuma abin daɗin shine har da Hausa tana bada amsa. Sai dai kun sani ba za ta bada daidaitacciyar ko kuma ba za ta bada ingantacciyar Hausa ba. Amma dai kamar yadda muke karatu da Turanci da sauran yarurruka, za ta baka Turanci ingantacce. Idan ba ku yi subscribe na wannan channel ba, ku yi subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda zarar mun sa bidiyo za ka same shi ba tare da ya suɓuce maka ba. Wannan fasahar ita ce ake kira ChatGPT ko kuma OpenAI. Inda za ka shiga shine ka shiga browser ɗinka, preferably ka shiga Google Chrome ɗinka. So a wajen chat ɗin nan ka sa OpenAI ko ka sa ChatGPT, GPT I mean. Gashi nan openai.com ko kuma ChatGPT. ChatGPT. Option na farko gashi nan chat.openai.com, ka shiga wajen. So za ka yi login farko ko ka yi sign up. Idan baka yi register ba, sai ka taɓa sign up. Gashi nan sun ce ka sa email address ɗinka ko kuma continue with Google. Ka shiga continue with Google, ka yi amfani da Google ɗin da yake kan wayarka. Zaɓi Google ɗin da kake so, zan zaɓi na farko in yi da shi. Kun ga ya kawo ni cikin fuskar wannan application, amma daga sama za ku ga an rubuta GPT 3.5 da kuma GPT 4. Shi wannan 3.5 shine na free da muke amfani da shi. Shi kuma 4 ɗin biyan kuɗi ake yi, ana biyan aƙalla dala 20 a wata. So don haka za mu dawo, in ka taɓa upgrade zai nuna ma farashinsa $20 per month. So za mu koma 3.5 ya ishe mu. So wannan suggestion ne na wasu abubuwa da ake so da aka ɗan tambaya ko aka fi tambaya, shine suka ɗan bada suna. Misali, in ka taɓa kowanne zai baka amsar shi. Kun gani wannan tambayar da na rubuta, "Make up a five sentence story about Shaki, a toothbrushing shark superhero. Make each sentence a bullet point." Kun gani ya ba mu amsar, yayi bullet point, duk abin da kake so ya maka. So misali ni kuma ina so zan rubuta nawa abin. Daga nan zan rubuta, let's say, metabolism. Kun gani me ya rubuta? Gashi nan ya bani ma'anar metabolism, ma'anarsa da kuma ɓangarorinsa guda biyu, anabolism da catabolism. Duk wanda yake ɗan kimiyya, musamman ɗan biochemistry, ya san me ake nufi a nan. So duk abin da ka tambayi wannan chat OpenAI zai baka ba tare da ya yi ma searching kamar yadda za ka yi a Google ba. Kusa a Google searching za ka yi, ya baka options, ka zaɓi wanda yake ingantacce a cikin options, kai ta wahala. To wannan shi kuma kai tsaye zai baka amsar ne. So wannan shine duk abin da kake so za ka rubuta masa zai baka amsa. Misali, example of freshwater habitat. So bari mu gani, yana search, gashi nan yana ta rubutawa. Kun gani? Shi here are some example of freshwater habitats, ga su nan lakes, ga misalansa, ga ponds, ga misalansa, ga rivers, stream and creeks, ga su nan dai duk misalai. Duk abin da kake nema fa in ka sa wannan zai baka. So wannan ina tunanin cewa wannan bidiyon duk wanda ya kalle shi zai amfane shi, kuma kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan akwai wani abu ba gane ba ko kake neman ƙarin bayani, ga dama nan ku yi min magana a ƙarshen comment. Insha Allah zan baka amsa cikin gaggawa. Sannan kuma zan sa wannan link a ƙarƙashin bidiyon nan domin ka taɓa kai tsaye kawo ka nan. Sai anjima.